Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci masu sauraron wannan shafi namu, wato Zauren Nishaɗi. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Hinaya. To ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, ni ce dai taku har kullum Shamsiya Salihu Sharif wacce nake karanto muku wannan littafin. Ku dai kawai ku ci gaba da mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Comment, liking, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwar Hinaya. Babi na huɗu. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Inna Laura tana cewa Hinaya, babu ruwanki da kowa, kar ki yadda ki fito idan ba shi ne ya aike ki ba. Zan riƙa shigowa ina duba ki, kin ji Hinayar abbanta. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Daga kai ta alamar ta ji, Inna ce ta ce, "Haisam, ni zan koma ciki, sai an jima ko?" To Inna. Daga haka bai kuma magana ba, ita kuma Hinaya matsawa ta gefe ta haɗe kai da gwiwa. Tana tunani, mutumin nan daga gani ba ƙaramin ɗan wulaƙanci ba ne. Jiyan da yake kallon mutane yake magana. Dama ashe ba kurma ba ne ta gaishe shi yayi banza da ita, ya tsare ta da manyan idanuwansa masu tsoratar da mutum. Haisam kuwa aikinsa ya ci gaba da yi sai da ya kammala kana ya ce, "Ke?" Hinaya ta ɗago kanta amma bata amsa ba. Ransa ne ya ɓaci ganin rainin hankalin yarinyar. A fusace ce, "Ke kurma ce ina magana kika yi banza da ni kamar wani nisa anki ne?" Gabanta ne ya faɗi take tsoronsa ya diran mata. Kallonsa ta har idanuwanta sun ciko da ƙwalla ta ce, "Ka yi haƙuri, ina jinka." Hawaye na zubowa a fuskarta. Shiru ya yi na wasu ‘yan mintuna kana ya ce, "Yanzu idan na gama magana da ke, ki je bedroom ɗina ki gyara ki wanke min abin nan banɗaki na. Ayyukan da za ki rinƙa yi min su ne tun da safe kafin na tashi bacci ki gyara falon nan, ki wanke min banɗaki, ƙarfe 8 daidai ki haɗa min ruwan wanka, ki fitar min da kayan da zan sa da takalmi da agogo da komai. Ƙarfe 8:30 ki karɓo min breakfast wurin Inna Laure. Ƙarfe 9 daidai zan tafi ofis wajen aiki. Ki ɗaukar min jakar lafton ɗina da wayoyina ki raka ni wajen mota. Ƙarfe 2 nake dawowa, kafin in dawo ki kuma gyara komai. Ki haɗa min ruwan wanka ki fitar min da kayan shan iska. Ƙarfe 4:30 ki karɓo min abincin rana. Zan yi bacci zuwa ƙarfe 4 zan tashi. Ki haɗa min ruwan wanka ki fitar min da ƙananan kaya. Ƙarfe 9 na dare zuwa 10 ki haɗa min kofi, shikenan ayyukan da zaki dinga min. Bana son surutu, ciwon kai yake saka ni, bana son ƙazanta. Bana son ana kallo na, saboda haka ki kiyaye. Wancan ɗakin shine naki." Tun da ya fara magana Hina yake sauraron sa har ya kammala kana ta ce to. Tashi ce ta ɗauki kayanta ta shiga bedroom ɗin da ya nuna mata. Kallon bedroom ɗin take a fili ta ce, "Yanzu duk wannan ƙaton ɗakin nawa ne? Ga gado ga komai na jin daɗin rayuwa. Gaskiya na ji daɗin zuwa na Abuja. Zan huta da masifar Inna Lami." Wardrobe ɗin ta buɗe ta jera kayanta. Kana ta dawo gaban mirror ta jera mayukanta da turarurruka. Falo ta dawo saboda ƙarasa kallon Tom and Jerry ɗinta. Ko da ta fito baya falon. Ƙasan kafet ta zauna tana kallo. To fa ga Hinaya ga Haisam, ko ya zaman nasu zai kaya? Sannan kuma ga Momi, shin Momi za ta bar Hinaya a gidan? Mu je dai zuwa masu sauraron mu. Haisam kuwa kwanciya ya saboda mararsa da ke ciwo, ga bananarsa ta miƙe ta ki kwanciya. Shi yasa ya bar falon ya koma bedroom. Samir ya kira ya ce ya aiko mai da magani, amma Samir ya ce ba zai aiko ba. Saboda maganin idan yayi yawa illa zai mai, yayi aure kawai, amma ya ƙi. Gashi nan da 'yan matan da ke masifar sansa, amma san ba sa gabansa ko kula su baya yi. Ya rasa gane wanne irin mutum ne Haisam. Gaba ɗaya abubuwansa na daban ne ba irin na kowa ba. Da ya ji ciwon ya ƙi raguwa dai ƙaruwa yake yi, dole ya fara kira. "Hina, Hina," amma shiru bata amsa ba. Ni ko na ce Oga Haisam, da wannan muryar taka da kake rowa, ta yaya wanda ke falo zai ji ka kana bedroom? Ai ko a falon kake bai zama dole a ji abin da kake faɗa ba. Tashi ya buɗe bedroom ɗin da ƙyar, nan ya hango Hina ya zaune tana kallo. Wani haushinta ne ya kama shi, wannan wacce irin ‘yar aiki aka kawo mai mayyar kallon TV, ya faɗa a fili. A kufule ya taka ya je har wajen TV ɗin ya kashe, cikin tsawa ya ce, "Ke, wai wacce irin yarinya ce? Aiki kika zo yi ko kallon TV? Ina ta kiran ki a banza kina nan kina kallon shiririta?" Ya karasa maganar yana dafe mararsa da ta masa wani irin juyi. Hinaya kuwa ta tsorata da Haisam. Yanda ya mata tsawa kamar Inna Lami ce da ke dukanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri." Banza ya mata yana kwanciya kan sofa ya ce, "Ki shiga kicin ki haɗa min ruwan Lipton da lemon tsami." Duk kawai ta faɗa ta shiga kicin ɗin. Kunna gas sai kamar yadda Inna ta koya mata ta ɗora ruwan zafi, cikin minti 5 ta haɗa mai kamar yadda ya ce mata. Kawo mai ta ajiye ta juya za ta bar wurin ta tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Idan kin tafi waye zai zuba min?" Dawowa ta zuba kana ta bashi. Za ta kuma barin wurin ransa a ɓace ya kuma kallonta ya ce, "Ke Hina, dawo nan ki zauna. Kin fa fara saka min ciwon kai da yawan magana daga fara aikin ki. Yawa ina ji kashe ni zaki da surutu." Dan ware idanuwanta ta kana ta ce, "Ka yi haƙuri." "Ba zan yi ba. Ke da ana magana sai ki ce ka yi haƙuri shi kaɗai kika iya? Daga zuwan ki kin ban haƙuri ya kai so uku. Da na yi magana ka yi haƙuri ka yi haƙuri, ga masifaffe ko?"
Yana ko yanzu kallonsa take yanda yake zuba mata masifa hankali kwance, ga kuma alama ba shi da lafiya. Ji ta ya ce, "Mayya, kallon ya isa haka." Janye idanuwanta ta a ranta tana faɗi, "Menene abin kallo a nan?" Ashe maganar ta fito fili, sai ce waye. "Ke, me kika ce?" Ja baya ta a tsaurace ganin yadda ya taso mata. Bakinta na rawa ta ce, "Please ka idan kika karasa maganar nan sai na fasa miki wannan ƙaramin bakin." Shiru ta ta rufe idanuwanta tana jiran saukan dukan. Shi kuwa ganin ta tsorata ya bar falon ya shige bedroom ɗinsa ya yi wanka. Jin shiru ya sa ta buɗe idanuwanta ta ga ashe ya bar wurin. Kwashe kayan ta ta koma kicin ta gyara falon tare da fesa mishi air freshener, ta ƙara sanyin AC, kana ta wuce bedroom ɗinta. Saboda lokacin magariba ya yi, alwala ta ɗora ta yi sallah, kana ta fito. Ɗakinsa ta shiga saboda ta ji fitarsa. Gadon nashi ta sauya wa zane, ta shimfiɗa wani mai kyau. Kana ta gyara ɗakin nashi, ta goge ko ina, kana ta wanke toilet. Ta feshe room ɗin da air freshener, ta kunna AC, kana ta fito. Sallar isha ta kana ta shiga wanka saboda inna ta ce so uku za ta na rinƙa yin wanka. Tana sauya tufafi, Haisam baya son ƙazanta. Bayan ta fito ta gyara jikinta da sumar kanta kamar yadda Amna ta mata ɗazu. Wasu riga da wando ta saka, wandon iya gwiwa baki, sai riga ja da fulawoyi baƙaƙe. Sumar kanta ta sauko har kusan ƙugunta. Turare ta fesa, kana ta saka hular kayan. Fitowa ta yi fes kamar 'yar Turawa. Falo ta fito ta duba lokaci, idan ya cika ta ɗauko mai dinner. Sallamar da aka yi ne yasa ta juya tana amsawa. Samir ne da Haisam suka shigo cikin falon. Amsa sallamar ta kana ta ce ma Samir, "Ina wuni?" Samir ne ya sha'afa wurin kallon Hinaya ya kasa amsa gaisuwar. Haisam ne ya zungure su ya ce, "Menene haka malam? Yarinya ce fa." Samir kuwa bai bi ta kan Haisam ba, sai ce wa Hinaya, "Lafiya lau Pretty, ya kike?" Amsawa ta lafiya kawai ta ce. Zama suka yi a falon, ita kuma ta shiga kicin ta kawo ma Samir lemo da ruwa. Cewa ya gode. Ita kuma fita ta yarka ta yi da idanuwa. Kallon Haisam yayi kana ya ce, "MD, ina ka samo wannan balarabiyar?" Haisam ne ya ce, "Wallahi Samir baka da hali. Yanzu wannan yarinyar 'yar ƙauye kake kira da balarabiya? To 'yar aiki na ce." "What?" Samir ya ce yana kallon Haisam da ke daddanna wayarsa. "Ban san yaushe MD Haisam ya fara ƙarya ba. Ta yaya wannan yarinyar za ta zama 'yar aiki?" Banza Haisam ya yi wa Samir. Hinaya ce ta dawo babu dinner. Gefen Haisam ta tsaya kana ta ce, "Yallaɓai, ba a kammala haɗa dinner ɗin ba." "Okay kawai," ya ce. Samir ne ya ce, "Ƙanwata, me sunanki?" Hinaya ta ba sa amsa. "Wow, nice ne, thanks." Ta ce ta koma gefe ta zauna. Amna ce ta shigo part ɗin Haisam da sallama, Samir ne ya amsa. Bayan sun gaisa ta yi hugging ɗin Haisam tana faɗin, "Ya Haisam, tsaraba ta na zo karɓa." Murmushi ya kana ya ce, "Sorry Amna, na manta ne, bara na ɗauko miki." Ya faɗa yana nufar bedroom ɗinsa. Kallon Hinaya ta kana ta ce, "Pretty Hinaya, kin yi kyau sosai. Shine ko ki nemo ne da za ku zo part ɗin yaya?" Dariya Hinaya ta yi ganin yadda Amna ta yi maganar, kana ta ce, "Sorry Aunty Amna." Ita ma Amna dariya ta kana ta ce, "Shikenan, ya wuce. Amma za ki rinka shigowa muna fira ko?" Hinaya ce ta ce, "A'a, ya ce kar na sake fita ko ina sai dai idan aike na yayi. A nan zan zauna saboda shi kaɗai nake wa aiki." Sai lokacin Samir ya yarda da maganar Haisam, da gaske kenan 'yar aikinsa ce? Amna kuwa ta san abin da ya wuce haka ma zai faɗa, saboda haka ta ce, "Kar ki damu Pretty. Ni zan zo mu rinka fira, kin ji?" Hinaya ce ta ce to. Lokacin Haisam ya fito da wata katuwar jaka ya bawa Amna. Karɓa ta tana godiya kana ta ce, "Pretty, mu je bedroom ɗinki na buɗe tsaraba ta ko?" Babu musu Hinaya ta ɗaukar ma Amna jakar suka shiga bedroom ɗinta. Suka buɗe jakar, ƙananan kaya ne irin na Turawa sun kai kala 20. Riga da wando, riga da skirt, dogayen riguna masu tsayi da gajeru masu masifar kyau. Sai turarurruka da takalma da ribbon masu kyau. Amna sai da ta ware ma Hinaya kala 10 masu matuƙar kyau da takalma da turarruka da ribbon ta bata. Kana ta ce gobe idan ta yi wanka ta saka kala ɗaya daga cikin kayan. Sosai Hinaya ta ji daɗin kyautar, ta ma Amna godiya. Har sun fito Amna ta ce su zo su je bedroom ɗinta, akwai abin da za ta bata. Suka fita, Haisam bai kula su ba. Mom kuwa tana falon ƙasa zaune ita da Adam suna ƙulle-ƙullen shirin da za su yi ma bawan Allah Haisam. Shigowar su Hinaya ne ya katse musu zancen su. Adam kuwa mayan mata kwarto. Sakin baki yayi da hanci yana kallon Hinaya, sai lasar baki yake yi. Hinaya ce ta gaida Momi ta amsa babu yabo babu fallasa, haka kawai ta ji ta tsani Hinaya tun ganin farko da ta mata. Laura ta gaya mata Haisam ne yasa ta ɗauko ta ta rinƙa yi mai aiki. Shine zaman gulmar da suke yi da Adam, suna ganin sun gama samun hanyar cutar da Haisam cikin sauƙi kuma ba tare da an zarge su ba. Har suka bar falon idan Adam na kanta, Mom ce ta ce, "Kai Adam, me kake kallo ne haka?" Sosa kansa ya kana ya ce, "Babu komai." Suka ci gaba da fira, amma hankalinsa ya tafi wurin neman hanyar da zai samu damar samun Hinaya. Kayan bacci Amna ta bata sababbi da wasu tarkace na mata, kana ta ce, "Hinaya, yaya Haisam yana da wuyar sha'ani. Na san tun yau kin fara fahimta.
Fahimtarsa, saboda sai kin yi haƙuri da halinsa, muskili ne sosai. Duk da ke ma na kula haka kike. Idan na shigo gobe zan ƙara koya miki wasu abubuwan da Yaya Haisam ke so. Godiya Hinaya ta yi mata, kana ta fita ta kai kayan bedroom ɗinta. Kana ta fito ta ƙofar baya ta shiga kicin ɗin saboda ta kula da irin kallon da Adam ke mata. A ranta take jin mom da Adam ba su kwanta mata a rai ba. Tana shiga Inna Laura ta gama haɗa komai, ta ɗauka ta mata sai da safe ta fice. Bata gansa a falon ba shi da Samir ɗin, saboda haka ta ajiye tiran abincin ta shige bedroom ɗinta. Lokacin ƙarfe 10 na dare, wanka ta ta saka kayan bacci kamar yadda Amna ta ce ta yi, kana ta feshe jikinta da turarurruka. Sosai rigar baccin ta yi mata kyau fara, iya cinyarta rigar ta tsaya mata, sai fan sabon hijabi ta saka ta fito. A lokacin Haisam bai shigo ba, kwanciya ta kan kujera, saboda bacci take ji sosai. Wani bacci ne mai daɗi ya ɗauke ta, cikin bacci ta ji hijabin ya takura mata. Jefar da shi ƙasa ta yi ta ci gaba da baccinta. Haisam kuwa sai ƙarfe 11 ya shigo bayan Samir ya wuce. Part ɗin Daddy ya shiga, suna tattaunawa akan wani kasuwanci. To sai yanzu ya fito. Da yake babu haske sosai a falon, saman kujera ya zauna yana daddanna wayarsa. Hinaya kuwa bacci yayi daɗi har tana mafarkin Inna Lami lokacin da ta saka mata icen wuta cikin farjinta. Tana sakin wani ihun azaba tana saka hannu tana danna gabanta. A zahiri ma haka Hinaya tai tana sakin ihu. Sai lokacin Haisam ya kula tana falon. Hasken wayarsa ya kunna, nan take ga tana birgima kan kujera tana yarfa hannu tana faɗin: "Dan Allah Inna Lami ki ya haƙuri." Murmushi ne ya suɓuce mai, kana ya koma ya zauna. Saboda ya gane mafarki take yi ana dukanta. Cewa ya daga gani wannan yarinyar ba ta jin magana. Ya shige bedroom ɗinsa ya wanka ya shirya cikin kayan bacci, kana ya fito falon. Saboda ya fara jin yunwa, ko da ya dawo ta daina birgima kan kujera. Ta gangaro saura kaɗan ta faɗo, saboda mugunta ya koma kan sofa ya zauna. Yana zama Hinaya ta faɗo tim ta fasa ƙara. Tana tashi zaune ta dafe goshinta da ta bige a jikin kujera da yake mata zafi har kuma ya ɗan tasa. Haisam kuwa dariya yake son yi, amma sai ya tsuke fuskarsa ya ce, "Ke, tashi ki haɗa min abincin dare." Kallonsa ta yi idanuwan ta fal da hawaye, kana ta ce to. Miƙewa ta ta zuba mai komai, kana ta koma gefe ta zauna. Tana jiran ya gama ta kwashe kayan, sai murza goshinta take yi. Haisam kuwa sai da ya fara cin abincin kana ya ce, "Kin yi dinner?" Girgiza mai kai ta yi, dan taɓa baki ya kana ya ce, "Me yasa?" Shiru ta yi, jin ta yi banza da shi takaicinta ya hargitso shi. Bai kuma magana ba, kaɗan ya ci abincin kana ya tashi ya ce, "Ki haɗa min kofin zuma an jima ki kawo min." Ya faɗa kawai ya shige bedroom ɗinsa. Ita ko haɗa kayan ta yi ta shiga kicin ta zuba abincin da ta ci ta ƙoshi, ta fitar da sauran zuwa part ɗin Momi ta dawo. Zama ta yi falon har lokacin shan kofi ɗinsa ya ta haɗa mai ta nufi bedroom ɗinsa. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi sau biyu amma shiru. Kamar za ta juya sai kuma ta dawo ta tsaya ta kuma buga ƙofar. Lokacin Haisam ya fito daga bedroom, yana ɗaure da towel a ƙugunsa saboda wanka yayi. Ɗaya kuma hannun nasa yana riƙe da ƙaramin towel ɗin yana goge sumarsa. Cewa ya "Yes." Tura ƙofar ta bakin ta ɗauke da sallama, amsawa ya bai juyo ya kalle ta ba, yana gaban mirror. Ita kuwa Hinaya da sauri ta juya baya, saboda bata taɓa ganin namiji haka ba sai yau. Kallon ta ya ta cikin mirror ya ce, "Idan kika koma da kofi ɗin nan kar ki dawo." Dole ta dakata amma bata juyo ba, shi kuma ya ci gaba da shiryawa. Sababbin kaya saka na bacci masu taushi farare masu layin baki. Zaunawa ya akan sofa da ke cikin ɗakin, ya janyo laptop ɗinsa ya fara daddannawa, bai kuma kallon inda take ba. Ita kuma Hinaya jin shiru sai ta waigo kaɗan ta ga har ya gama shiryawa. Gabansa ta zo ta ajiye kofin ta koma gefe tana jiransa. Ya kai minti 10 kafin ya ɗauki kofi ɗin ya kurɓa, da sauri ya dawo da shi ya ɓata fuska. Kallonta ya kana ya ce, "Wai ke wace irin yarinya ce, wa ya gaya miki haka ake haɗa kofi?" Shiru Hinaya ce tana sunkuyar da kanta ƙasa, saboda ya kafe ta da daradaran idanuwansa. Hasala Haisam ya kuma yi ya ce, "Ke, zo nan." Babu musu ta je har gabansa ta duka. Kofin ya bata kana ya ce, "Shanye shi taski bani kofin." Karɓa ta yi kana ta ɗora kofin a bakinta ta fara sha. Da sauri ta mayar da na bakinta cikin kofin tana yatsa na fuska saboda ɗaci. Kallonta ya kana ya ce, "Wallahi sai kin shanye shi yanzu. Gobe idan na ce ki kawo min kofi ki yi abin da ya fi haka ma." Haka ta kuma mayar da kofin tana sha tana ɓata fuska har ta shanye, kana ya ce, "Oya, tashi ki bar min ɗaki sha sha sha, ba ƙauyar banza kawai ba gidajiya." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai, kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.